Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 24. Idan ba a manta ba, muna nan dai har ila yau muna kawo muku kalmomi da kuma yadda ake sa su a cikin jumla. Ga misali kamar haka. Madrasatun, madrasatun, school, school, makaranta, makaranta. Zahabtu ila madrasati, zahabtu ila madrasati. I went to school. I went to school. Na tafi makaranta. Na tafi makaranta. Kun ga yanzu ga madrasa can a sama, ga kuma madrasa nan an sa ta a cikin jumla. Ga misali na gaba. Mirhadun, mirhadun, toilet, toilet, masai, masai. Kharajtu min al-mirhadi, kharajtu min al-mirhadi. I come out of the toilet. I come out of the toilet. Na fito daga masai. Na fito daga masai. Kun ga shi ma ga mirhad nan a sama, kalmar masai, sannan kuma ga ta nan a cikin jumla. Misali na gaba. Mil'aqatun, mil'aqatun, spoon, spoon, cokali, cokali. Al-mil'aqatu fil kub, al-mil'aqatu fil kub. The spoon in the cup. The spoon in the cup. Cokalin yana cikin kofin. Cokalin yana cikin kofin. Kun ga shi ma dai ga mil'aqatun a sama, sannan kuma ga shi a cikin jumla. Ga misali na gaba. Fallahun, fallahun, farmer, farmer, manomi, manomi. Alfallahu fil hadiqati, alfallahu fil hadiqati. The farmer in the garden. The farmer in the garden. Manomin yana cikin lambun. Manomin yana cikin lambun. Shi ma kun ga fallahun, manomi, sannan kuma gashi nan a cikin jumla. Don haka a kasance tare da mu domin a rinka samun kalmomi irin wa'annan da kuma yadda ake amfani da su Larabci, Turanci da kuma Hausa, wato 'yar gida kenan. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Bash. Domin samun damar shiga azuzuwanmu na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.